Ga wanda wani ya riƙe mai haƙƙin shi baya so ya maido mai da shi, ko bashi ya karɓa, ko duk dai yadda aka yi haƙƙinka ya shiga hannun wani kuma baya so ya maido ma da shi, to yau ga fa'ida wanda insha Allahu aka yi amfani da shi za a dace alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bil hawaij wa tunal bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. 'Yan uwa, kamar yadda muke ba da haƙuri akan namba da muka bayar, ku kuka buƙaci mu ba da wannan namba. In ban da haka, yau kusan shekara 2 kenan ba mu taɓa attempting mu sa number mu a wannan channel ba. Amma duba ga yanayin yadda mutane suke tambaya, shi yasa muka sa. To amma duk da mun yi bayani akan ba ma so a kira mu, amma duk da haka mutane ban sanya zan ma mutane bayani akan haka ba. Tunda mun bayani mun ce a yi mana magana a WhatsApp, saboda ba lallai mu iya baka amsa a lokacin da aka kira mu ba. Za ka kira mu muna yin wani abu daban wanda ba za mu iya sauraron ka, saboda abu ne wanda kake buƙatan ama bayani akan wani abu, ko kuma dai da duk dai ba mu san dalilin da yasa za a kiran ba. To kun ga mutane ne da yawa. In muka ce za mu a wannan channel namu muna da kusan mutane kusan 6,000. A ce za mu rinƙa kiran mutane, to kun ga wasu abubuwan namu gaskiya ba za mu samu mu yi yadda muke so ba. Shi yasa muka ce don Allah za mu buɗe WhatsApp da wannan number. Shi wannan kawai in dai daga nan channel ɗin ne mutum ya mana magana a WhatsApp, lokacin da muka samu dama muka nutsu za mu buɗe mu ji voice message na kowa ko kuma text message ɗin da ya yi, mu saurare shi kuma mu ba da amsa. In na ba da amsa a lokacin ne, in kuma ba a lokacin ba ne, za mu ba da lokacin da za mu ba wa mutum amsa. Don Allah a yi haƙuri a daina kira. To yau fa'idarmu a yau shine akan maido da haƙƙi ga wanda ya riƙe ma wani haƙƙi, yake so Allah ya sa wannan ya bashi haƙƙin shi, bashi ne da duk dai yadda aka yi wannan kuɗi ko wani abu da ya shiga hannun wani wanda kake ka fahimci kamar baya so ya dawo ma da shi, to insha Allah aka riƙe wannan sirri za a dace alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa'ida ne na suratul Fil, wanda wannan suratul Fil tana da matuƙar amfani, sannan tana da sura ce dai akan dai duk wani zalunci, gaskiya tana mai da duk wani kaidi na azzalumai. To wannan duk wanda aka riƙe mai wani haƙƙin shi yake so Allah ya sa a maido mai da shi, to kullum dama mutum zai yi fa'ida irin wannan, ya kasance cikin alwala, sannan ya yi sallah raka'a biyu, Fatiha, alamtar kaifa, suratul Fil kenan raka'a ta farko, Fatiha, tabbat yada raka'a ta biyu. Bayan mutum ya gama wannan da niyyan kusan neman kusanci da Allah da niyyan kuma biyan buƙata. Bayan mutum ya idar, ya yi istighfari 100, salatin Annabi, gaisuwa ga Annabi da kamun kafa da Annabi, hailala 100, salatin Annabi 100, hailala 100. Bayan haka sai mutum ya karanta Fatihatul Kitab, sai sannan ya fara duk abin da zai fara. To suratul Fil mutum zai riƙe yana karantawa ƙafa 41. Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil zuwa ƙarshe ƙafa 41. Inda hali mutum ya samu a cikin dare mutum ya yi wannan sirri. Suratul Fil ƙafa 41, Bayan ya gama, to sai wannan addu'a, sai a rubuta addu'an. Za mu yi addu'an yanzu, mutum ya saurara. Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi haqqi hazihi sura wa bi haqqi qadriha al-azim an tusakkira li mala'ikataha bi hazmi wastirdada haqqi min. To daidai mutum ya zo wastirdada haqqi min, sai ya ambaci sunan wanda ya riƙe mai haƙƙin shi. Wastirdada haqqi min, sunan mutumin Abubakar ne, sai ya ce wastirdada haqqi min Abubakar bini Abubakar. In sunan, sai mutum ya ambaci sunan shi da sunan mahaifi ko mahaifiya. A saurara da kyau addu'an. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi haqqi hazihi sura wa bi haqqi qadriha azim an tusakkira li mala'ikataha bi hazmi wastirdadi haqqi min. Sai mutum ya ambaci sunan wanda ya riƙe mai haƙƙin shi, sai ya addu'an shi. Zai riƙe wannan sirri zuwa kwana 7. Mutum na da ƙarfin ijaba, a cikin kwana zuwa 3 zai ga yadda yake so, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ana riƙewa zuwa kwana 7 ne insha Allah. To wannan fa'ida haka yake, wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.